A bankin Bagri, inda 'yan sanda ke ci gaba da bincike domin ƙara samar da haske a game da wannan al'amari na ƙazamar damfarar da cibiyar yaƙi da masu halatta kuɗaɗen haram ta CENTIF ta bankaɗo a bankin tallafawa manoma, wato Bagri. Sata ce irin ta fitar hankali aka tafka a wannan banki, inda miliyan 4,000 zuwa 5,000 na sefa aka yi mursisi a kansu. Jaridar ta ce dama rahoton binciken kotun Cour des Comptes ya gano mummunar taɓargazar da ake tafkawa a wannan zamani na mulkin Renaissance. Saboda haka babbar fatar 'yan Nijar a yau shine a ga mashara'anta ta ƙaddamar da binciken da zai ba da damar zakulo ko masu waye ne ke da hannu a wannan badakala, don ganin an yi musu hukuncin da ke daidai da laifin da suka aikata. Jaridar Le Courrier na cewa mahandama na gwamnati mai ci sun yi watanda da bankin Bagri, abin da ke tabbatar da cewa wawura a wannan lokaci na mulkin Renaissance babu alamar za ta zo ƙarshe a nan kusa-kusa. Yadda kasan jirgin dankaro, haka mutanen da jam'iyyar PNDS ke baiwa mukami tun shekarar 2011 ke ragargaza dukkan wata dukiyar da aka sa a gabansu, sakamakon yadda suka ƙudurta wa kansu zama miliyardar, ba abin da suke ragawa ƙasa, abin da ke gabansu su azurta kansu. Jaridar ta ce a baya an yi zaton wannan matsala za ta zo ƙarshe a bisa la'akari da alkawalin da shugaba Muhammad Bazoum ya yi a kan maganar farautar masu cin hanci da ɓarayin dukiyar jama'a. To amma shekara guda bayan shan wannan alwashi, matsalar na ƙara ƙazamcewa, in banda wasu masu tsautsayi da aka yi katarin sadaukar da su don gwada alamun da gaske ake yaƙi da cin hanci. Jaridar L'Independent Plus na cewa shugaba Muhammad Bazoum ya shafa shekara guda cir yana ran gadi domin ganewa idanuwansa halin da al'ummar Nijar ke ciki. Ziyara ta baya-baya ita ce wacce ya gudanar daga ranar 28 zuwa 30 ga watan Disamban 2022 a jihar Damagaram, inda ya fara da ƙaddamar da wata sabuwar tashar wutar lantarkin da ya gina a Zinder.